Lokacin da mace ta maka laifi, kar ka yi fushi, kar ka yawan ta maimaita mata cewa ta maka kaza, ta maka kaza, kai baka so, to za ta ci gaba. Me ya kamata ka yi? Instead of ka ringa gaya mata a baki, ka yi shi aikace, in action. Silent treatment. Akwai silent treatment da za ka mata. Idan kana yawan gaya mace tana maka laifi, to ta ci gaba da yi, saboda yanzu ta san rauninka, ta san weak point ɗinka. Abin da ya kamata ka yi shine ka yi withdrawing ɗin kulawa da kake bata, ka daina kiranta ko kuma ka rage mata magana. You understand? Ita da kansa za ta gano cewa laifin da ta maka, za ta daina. Wannan is pure psychology, amma ba kowa ya gane ba. Duk lokacin da mace tana maka laifi, kana yawan gaya mata, "Ni ba na son kaza," yanzu ka gaya mata cewa abin da yake bata maka rai kenan, to za ta ci gaba da yi. Saboda mata suna da ilimi, su kullum mace tana gano me yake bata maka rai ne saboda ta ci gaba da gasa maka aya a hannu. Kar ka yadda ta gane me yake bata maka rai, ka ɓoye shi. Amma duk lokacin da ta maka, ka mata aikace.